Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum. Yau muna Litinin 28 ga watan Almuharram, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 13 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa a ranar yau ina ne 'yan majalisu na ƙungiyar UEMOA, ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa, suka buɗe zaman taron su karo na biyu a fuskar wannan shekarar 2026, kuma a yake a matsayin karo na 58 da ƙungiyar ke gudanar da shi. Zaman taron da zai tattauna kan batun da ya shahi wato kasafin kuɗin ita wannan ƙungiyar da kuma yin nazari kan ayyukanta. Ga wannan rahoto. A cikin tuni a shekarar 2025 ne 'yan majalisu na ƙasar Nijar suka shiga a cikin wannan ƙungiya ta 'yan majalisu na ƙungiyar UEMOA. Ƙungiyar da ke da mambobin ƙasashe guda takwas, ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa. Biyo bayan tsige ƙasar Nijar da ƙungiyar ta yi kan al'amarin da ya faru na juyin mulkin 2023. A halin yanzu za a iya cewa ƙungiyar bisa nadamar da ta yi, ƙungiyar na ƙoƙarin daidaita sahun wannan lamarin da ya sama wannan ƙungiyar ta shirya tsab domin gudanar da wannan zaman taron da ke gudana a hali yanzu a nan babban birnin Yamai. Kowace ƙasa a cikin waɗannan ƙasashe guda takwas ta turo wakilanta guda biyar da a jimilke suka kasance 'yan majalisu 40 da ke gudanar da wannan zaman taron. Zaman taron da zai kwashe kwanaki 5, mahalarta taron na tattaunawa kan batun da ya shahi kasafin kuɗi na wannan ƙungiyar ta UEMOA. Zaman taron da yake a matsayin karo na 58 da ƙungiyar ke gudanar da shi. Kuma a cikin wannan shekarar 2026 zaman taron na gudanar ne a matsayin karo na biyu. A jawabin sa na lale marhabin, shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta CCR, Dr. Mahmudu Haruna Jingarai, ya bayyana cewa duk da tsige ƙasar Nijar da aka yi a shekarar 2025, ƙasar Nijar ta taɓaka abu a zo a gani wajen bunƙasar tattalin arziki, wadda ta samu kaso 6.9 cikin 100, wanda kuma ya bayyana cewa ba shakka gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar a sahun gaban shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, gwamnatin na ƙoƙarin wajen ganin cewa ta bunƙasar tattalin arziki na wannan ƙasa, musamman ma domin cimma burin da aka sama gaba nan zuwa 2040. A kamar yadda sai da Asuman, ɗaya daga cikin 'yan majalisu na majalisar CCR na wannan ƙasa kuma mamba a cikin wannan ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Kokowar da ake yi dai ba wani abu ne ba, shine ya shahi abin da ya zama arziki namu na ƙasashenmu. Na wace hanya ce kamata a ɗoka a bunƙasa wannan arzikin ya yi ma 'yan ƙasashe namu duka, wannan ƙasashe bakwai, ya musu unhwani. Don bisa gare shi dibin da aka yi, abin da za a yi tahiya ne daga yanzu har ya kai zuwa 2040 kenan, guri mai yawa ne. Don saboda shi ne wannan taron muke yin shi. Kuma za ni profite da wannan in ce mun nuna ma ƙasashe duka wannan taron da an kai, ƙasashe wannan na UEMOA, mun nuna musu ƙasanmu yadda take ciki, cikin bunƙasar da take. Sun gani saboda abin ya fara daga tarbon da an kai musu. Lalle sun yi godiya ƙwarai, kuma sun yi mamaki da sun ka zo da sun ka iske mutane cikin haske, mutane cikin murna, sun karɓi kowa da kowa an kai wannan taro. Kuma insha Allahu za a kare shi lahiya. Kuma kun ji message da sun kai. Na yi ma shugaban ƙasa godiya bisa ga kwanciyar hankali wannan da yake nan kaɗan kaɗan yana ta shigowa cikin ƙasa, yana rassuran mutane lalle da ƙasa tamu da AES gurin nan da mun ka ɗoka, insha Allah za a cin mishi. Don vraiment duk ƙasashe wannan suna tare da mu, suna muna goyon baya.
A ci tsawon dai wa'annan kwanaki 5 mahalarta wannan taron za su canza yawu tare da ƙarawa juna sani kan tattauna batun da ya shahi kasafin kuɗin wannan ƙungiyar, tare da yin bitar ayyukan da ta gudanar da ma hasashen da ƙungiyar take yi wajen abin da ya shahi bunƙasar tattalin arziki nan zuwa shekara 2040, wanda zai ba da damar bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen ta hanyar samarwa matasa aiki. A ranar gobe in Allah ya yarda, ranar 14 ga wannan wata na Yuli ne za a gudanar da jarrabawa a faɗin ƙasa ta ɗalibai masu neman wato shahadar BAC, wadda ke ba su damar share fagen shiga jami'a.
Akan haka ne, kamar yadda yake al'ada, zuwa ga ministan da ke kula da ilimi mai zurfi, Farfesa Mahmudu Saidu, ya gudanar da jawabi kan yadda aka shirya tsab domin gudanar da ita wannan jarrabawar ba tare da kowace irin matsala ba. Ga Fati Bubakar Ada.
Minista ya taɓo batun waɗanda za su gudanar da wannan jarabawa a shekara ta 2026, waɗanda suka ashe takardun jarabawarsu. A dukkan faɗin ƙasar Nijar dai ana da ɗalibai sama da 819,158 waɗanda za su gudanar da jarabawa ta gaba ɗaya da ake kira da ita Bac General. Kimanin ɗalibai 700,000 ne da 800 da 327, a cikin kashi 100 dai mata 48 ne. Ya taɓa batun cewa dai Bac Professionnel, bac in aikin hannu, kimanin dai ɗalibai 900,113, kwatankwacin mata 37 a cikin 100. A ɓangaren Bac Technique, bac ta fusaha, kimanin ɗaliban da za su gudanar da jarabawa su ne 1,318, kwatankwacin mata da suke a ciki kashi 33 a cikin 100. Minista Mamadu Saidu ya ƙara da cewa dai wannan jarabawa ta share fagen zuwa jami'a da ake kira da ita baka ita ce dai babban digiri a ɓangaren share fagen zuwa jami'a, inda ya ƙara da cewa dai al'umma sun saka ido, musamman ma magabatan ƙasar ta Nijar, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani, na wannan jarabawar da za a gudanar da ita, da ma firaministan sa Ali Muhammad Lamine Zeine, inda ya yi jan hankali daga alƙalan, malamai da ma ɗaliban da ma masu kulawa da harkokin jarabawar na kowane ya mai da hankali da himma na abin da ya kai sa ya yi ƙoƙarin yin sa. Ya yi kira na ɗalibai na cewa dai idan suka duba suka gani wannan jarabawar ta baka digirin su ne wanda zai ba su damar zuwa jami'a, na su kiyaye dukkan waɗansu abubuwa wanda za su sakin hanya ko kuma satar amsa wadda za ta iya ɓata musu karatunsu. A ƙarshe dai minista mai kulawa da harkokin ilimi mai zurfi na ƙasar ta Nijar, Profesa Mamadu Saidu, ya yi fatan alkhairi da dukkan ɗaliban da za su gudanar da jarabawar wadda za a yi a ranar 14 da watan 7 shekara 2026 a dukkan faɗin ƙasar Nijar.
Nan gaba a cikin shirin muna tahe da rahoto na musamman dangane da zagayen da abikar aikin mu Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin take yi a cikin kasuwanni domin jin halin da 'yan kasuwa suke ciki, musamman mazauna karkara. Amma kahin nan bari mu je jihar Damagaram, inda mai martaba sarkin Damagaram Sultan Abubakar Sanda ya ba da jinjina zuwa ga ɗaya daga cikin attajirai na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wato Alhaji Nasir Ibrahim, wanda shine shugaban wato ƙungiyar fararen hula ta Ems Sonde reshen jihar Tawa, wanda ya yi amma a zo a gani musamman ma na gudanar da abubuwa na alkhairi a faɗin wannan ƙasa. Akan haka ne mai martaba Sultan Abubakar ya bashi jinjina da sunan shi da sunan kafatanin al'umma na jihar Damagaram amma faɗin ƙasa baki ɗaya. Hajja Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan an kammala addu'o'in, Alhaji Nasir Ibrahim ya kai ziyara a wuraren malamai, musamman ma gidan sarkin malamai Liman Bashir na Baba, da kuma ziyarar ban girma a fadar mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wanda ya yi godiya da jinjina ga Alhaji Nasir game da ayyukan da yake na kyautata rayuwar al'umma na jihar Damagaram da ma na ƙasa baki ɗaya.
In aka dibi irin ƙoƙarin da yake, duk ya huce a ambaci wani abu ma, sai dai a ce Allah saka mushi da alheri, kuma Allah ya wa dukiyar shi albarka. Ƙasanmu tana buƙatar haka nan. Buƙatar da take ita ce kokowa ake a samu zaman lafiya, kokowa ake a ci gaba. Ci gaba kuwa da zaman lafiya sai kowa ya kawo gudunmuwar shi, sai kowa ya kawo goyon bayan shi. Domin in aka diba irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa mai girma Cani yake yi, kowa ya san irin ƙoƙarin da yake da kuma haƙurin da yake yi bisa kan duka tafiyar ƙasa. Don in aka dibi irin yadda ƙasarmu take ciki, An takure mu ma, amma duk da haka Allah ya hana mu ji wuya. Wannan ku ba wani abu ba ne, da ƙoƙarin da ake na addu'a da ƙoƙarin da shugabanni suke yi shine yasa haka yake tafiya. Kuma in Allah ya so ya yarda, za a samu ci gaba. In Allah ya so ya yarda, zaman lahiyar ma Allah zai kawo shi. Tunda muna tsaye ba dare ba rana ana addu'a, a ci gaba da wannan addu'a da ake.
Kafin ya bar Damagaram, jagora Alhaji Nasir ya yi ƙarin bayani kan ma'anar rangadin da ya kawo a huskar jihar Damagaram.
Har yanzu dangane da ƙoƙarin da Alhaji Nasir Ibrahim, shugaban ƙungiyar Ems Sonde reshen jihar Tawa, ke yi a faɗin wannan kasa, a jihar Damagaram Alhaji Nasir ya ɗauki nauyin shiryawa matasa wasan ƙwallon kafa ɓangaren bal da abin da ya shahi wato bul. Wannan na daga cikin ƙoƙarin da yake yi ta hanyar haɗa kan matasa da zumuwar kama ma gwamnatin shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Gazul Hagambo da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar Laraba da ta gabata ne aka kawo ƙarshen kwamɓalar da Alhaji Nasir Ibrahim, PDG na Staff SJ Niger Sarlu, ya sama matasa na birnin Damagaram a ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa da ɓangaren wasan bul. Wannan shine karo na biyu inda aka kawo ƙarshen wasan a nan hilin wasa na Lawan Didi Manzo a ƙarƙashin jagorancin PDG Alhaji Nasir Ibrahim da kuma kasancewa magatakarda na huskar jihar Damagaram Idrisa Habu da sauran al'umma da suka cika hilin wasan, don ganin yadda wannan wasa zai kasance a ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa. Karo da ya haɗa ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Olympic da ta fito daga arrondissement ta huɗu da ƙungiyar Calcio da ta fito daga arrondissement ta biyu, inda a ƙarshe Calcio ta samu galaba da ƙwallo 2-0 gaban Olympic. Calcio ta ɗauki wannan kofi da aka saka ma ƙungiyoyi guda 16 da suka fito daga cikin arrondissement daban-daban na birnin Damagaram. Wanda a ƙarshen wannan wasa an yi amfani da wannan dama inda aka ba ma waɗannan ƙungiyoyi daban-daban tukwicin da suka sawwaka a gare su. Sai ita Calcio da ta ci kofi na medai ta zinariya da tsabar kuɗi jika 75, sannan ita kuma Olympic da ta zo ta biyu ta samu medai na azurfa da tsabar kuɗi jika 50 da kuma mayo. Sannan kuma Galaxy wadda ta zo ta uku ita ma ta samu mayo da balo. Da sauran dukkan ƙungiyoyin da suka halarci wannan wasa su ma daidai gwalgwado sun samu nasu tukwici daban-daban don ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wannan wasa. Sai kuma a ɓangaren 'yan wasa na bul, su ma ana aka kawo ƙarshen inda aka rarraba musu tukwici daban-daban. Sannan su ma aka yi amfani da wannan dama aka ƙaddamar da wasan bul karo na uku da wasan ƙwallon ƙafa karo na uku, wanda a karo na uku wasan ƙwallon ƙafa za a yi da ƙungiyoyi kusan 20, wanda aka ba da taken zaman lafiya da kwanciyar hankali a bisa kan kiran nan da shugaban ƙasa na shirin ko ta kwana cewa da mobilisation general. To shine taken da aka riƙe a wannan turnuwa ta Grand Vacances TGV. Duk dai a hilin wasa na Lawan Didi an yi wasan ƙwallon ƙafa na tsohon 'yan wasa na ɓangaren Espoir da Alƙali Nasara. Shi kuma wannan kin an yi shi ne don kawo gudunmuwa, daga cikinsu akwai 'yan wasan da suka riga mu gidan gaskiya kamar su Ali Jallo da Shar Habibu. A ɓangaren wannan ƙungiyoyin guda biyu, Espoir da Nasara, to wasan ya ƙayatar sosai inda aka tashi 1-1. A nan babban jagora Alhaji Nasir Ibrahim PDG ya ba su miliyan 1 tsakanin ƙungiyoyin biyu da suka fafata a matsayin gudunmuwa. A taƙaice dai wannan shine shagulgulan da aka gudanar a hilin wasa inda aka kawo ƙarshen kwamɓalar ta wasan ƙwallon ƙafa da wasan bul.
A ci gaba da ƙoƙarin da take yi wajen kawo wayewa kan halin da al'umma suke ciki, musamman ma mazauna karkara da 'yan kasuwa da ke zuwa cin kasuwancin su a cikin kasuwanni na karkara, Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin da ta shirya tsab tare da ɗaukar aniyar ganin cewa za ta zagaye kafatanin kasuwanni da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma na karkara, domin jin halin da suke ciki da ma wato kalubalen da suke fuskanta. Wannan karan Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin ta yada zango ne a yankin kasuwar wato Tambukire da ke nan yankin Dosso, inda ba shakka kuma 'yan kasuwar sun bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kan yin ziyarar da ta kawo musu, tare da bayyana jin daɗin su zuwa ga gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Hajiya Maryama Lawali Sarki Abzin wannan karan a hirarta da 'yan kasuwar, musamman waɗanda suka zo cin kasuwar wannan kasuwa ta Tambukirai, sun bayyana jin daɗin su tare da fata na gari zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a kamar da za mu kalla tare da ku a cikin wannan rahoto na musamman na Sarkin Abzin.
A yau muna rana Asabar 11 a cikin watan Yuli shekara 2026.
Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa kasancewa a tare da ku. Allah mai kowa mai komi ya yarda, inda tun daga babban birnin Niamey zuwa a nan wato Tombikirai muna tare da tazarar kilomita 145. Daga birnin Dosso zuwa nan kilomita 7 ne, inda Tombikirai take ci a kowace rana Asabar. Wannan kasuwa kasuwa ce mai ginshiƙi, babbar kasuwa ce, masha Allah. Akwai ƙabilu Zabarmawa, Hausawa, Gobirawa, Arawa, ƙabilun Nijar duka da Fillani da Buzaye, masha Allah. Kuma suna noman rani sosai, musamman ma a ɓangaren Lubatu cewa da Gujiyar Ƙurga. Baya da shi akwai kuma kiwo, don mun halarci wajen waɗanda suke kiwo domin bisashen da suke kawowa su zo cin kasuwa ta Tombikirai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ce muku ku gyara zama da kyau domin ku ji albarkacin tofa bakinsu a cikin wannan kasuwa ta Tombikirai a wannan lokacin.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Adam Musa daga Dosso mun ka hito, mun ka taho cin kasuwar Tambakirai. Abinda mun ka kawo rogo shine muka saida, ga na dala 100, ga na dala 40, ga na dala 20. Firikin shi kenan. To ni dai lalle nan a Dosso na kai shekara 40 da wani abu. Nan Dosso. Tsakanin rogo, dankali, da abin nan lemu da masara su nake saida. Malgoro aka ciro shi, aka kawo Dosso. To wallahi alhamdulillah. Tunda dai ni tunda nake ga saida shi nan Dosso, kaga dai wani bai bi ni bashi ba, ban taɓa kayan wani ba. Iyalina kuma nan suka ci suka sha tuha komi. Har wasu sun samu sun yi lakwal, sun samu lakwal. Kenan alhamdulillah. Da zaran dai sana'a ta hoke lalura ka, ka gode. To wallahi mulkin Cani dai alhamdulillah. Ba mu da wata matsala. Sannan kuma kaga babu yunwa. Kaga abin ga an yi lokacin da saƙon shi jika 20 da wani abu yake. Yanzu kaga sannu sannu ya dawo, yanzu kaga shi jika 14 saƙon shi. Kenan alhamdulillah. Ka gani. Kenan lokacin nan kaɗan haka sari ba na dala 20 ga nan ko ku biyu ba ku iya canye shi. Kenan kaga an gode. Madalla. Mun samu sauƙi, mu ma muna sauƙi. Kuma muna fatan kullum sauƙin ya ƙara zuwa. Wallahi muna roƙon Allah Ubangiji shi ja lokacin shi, buƙata ta biya.
Sunana Mustapha, insha Allah. Daga Najeriya na zo. Sokoto, kuma na zo cin kasuwa Tambakiri. Kuma ba nan ba, duka kasuwanni ma zagayawa. In mun je nan, mu je nan, muna cin kasuwanni na ƙauye insha Allah. Karɓuwa, mun samu karɓuwa tunda muna shigowa muna sai da kayan mu, muna fita, muna kun sai ma waɗa ko ba haka ba. Ƙwarai kuwa insha Allah. Tunda ba hana mu shigowa, idan mun bi ƙa'idodin shigowa muna shigowa muna fita insha Allah. Kuma muna bin ƙa'idodi muna shigowa. Muna zanne a Nijar gaskiya sosai. Tsakanin mu su ba ni abin nan gaskiya. Muna ƙulla dala 20 20, muna ƙulla dala 10, muna ƙulla dala 5. Akwai tonka, akwai yaji, akwai tattasai. Gashi nan dai citta haka da rumaji da kasuwan da yaji kala kala banban banban haka. Ina masa fatan shi, ai shugaban ƙasa dole a masa fatan alheri saboda me? Saboda shi ne ke riƙe ƙasa. Ko ba haka ba? A jajircewa kuma duk shugaban ƙasa wanda kaga yana jajircewa akan lamarin tsaro da lamarin tafiyar da al'umma, dole kai masa fatan alheri. Saboda idan fatan alheri da muke masa, da mu ba wai Nijar kaɗai ba, dukkan mu da muke shigowa, dole mu yi fatan alheri saboda me? Saboda idan ƙasa ta ci gaba, mu ma za mu ci gaba, mu da muke shigowa za mu ci gaba. Kuma mu masa fatan alheri, Ubangiji Allah shi taya sa riƙo, Allah shi ba shi ikon riƙe adalci kamar yadda yake nufi muke gani. Saboda iya gwargwado gaskiya suna inganta tsaro gaskiya da muke gani, mu da muke shigowa aka iyaka zuwa iyaka.
Abdullahi daga Dosso na nika hitowa. Na zo cin tambayi kasuwa Tambakire. Na mun samu sauƙi. Wallahi lahiya lau na yanzu. Mu da ka gani yanzu da mun ka ce kasuwa da in an mun samu sai mu zo kasuwa. Yanzu ma abun ga ma yayi muna arha. Ko masara ma yanzu ka gani, yanzu ma nan ka gani yayi arha. Ka gane ko ba mu samu matsalar komai. Game da sana'a ga mu babu da matsalar komai.
Salifu, da Dosso na ni to cin kasuwan Tombouctou. Mi saku na nika ɗauka? To, haci 5,000 da jika 1 ka sai da haci. Masara kuma ana sai da 3,000 da jika 2. Sun zama jika 17 kenan wala. To haka nan na ake sai da su yanzu. Bambancin sauci baya dan bara har 8,000 an ka saye sako, har 9 ana sayen shi. Oh, lokacin da Cani hau ya zan bambanci da na baya. Na baya 8,000, yanzu kuma 17. Ka san akwai bambanci kenan. Inda da an ka kawo 8,000 ana samun saku biyu har da samun ɗan canji da aka kai kuɗin motan da aka yi sakun gida. To yanzu an ka kawo jika 17 a ɗauki saku, baya kuma jika 8,000, kaga saku biyu da wani abu da canji mutum zai samu. Kaga ba su zama ɗaya su da shi. Taimakon da muka so gwamnati shi muna nan, kasuwan ga babu runhuna. Babu runhuna. Gaskiya babu runhuna. Dan ko iska ya tashi kowa dai ɗaukar leda sai leda ya shiga cikin runhuwa ko yi gari. Ka san ko bai kamata ba, gum ga rana kuma bai kamata ba a ce kasuwa babu runhuwa babba da an kai ruwa ba a samu inda aka zamna abin ga haifakon ruwa. Muna roki Allah Ubangiji shi samu milkin shi shi gaba, shi ci da gaba wannan tabiya da ake gaye muna. Shi kama muna waɗannan daga so su mai da kasanmu baya, su ture yaran su su ɗebo su a hidda muna shi cikin kasanmu. Mu samu lahiya, mu yi zaman lahiya. Duk inda aka zama an babu zaman lahiya cikin shi, harkar ba za ta yi ba. Sai dai da zaman lahiya na komi da komi na yi. In mutum na da lahiya kana samun zaman lahiya, ka san komi mutum na yi ne.
Sunana Ali, daga Doso ni zo cin kasuwa na Tambakire. Bisashe ba su da arha wallahi. Akwai tsada kuma ba su da mai. To lallai muna godiya ga Allah kuma mun gode ma Allah. Wannan iko bai da laihi. Bai da laihi saboda muna sana'a, muna kasuwanci cikin kwanciyar hankali. Kenan muna roƙon Allah ya kare mu da ƙasarmu. Babu abun da adda matsala cikin wanga iko, sai dai muna fata zaman lahiya ga Allah. Bangaren abinci akwai sauƙi, dabbobi dai ne da tsada. Bisashe dai ne wallahi suna da tsada ƙwarai.
Sunana Fatima Mai Gizo Sanam. Na zo kasuwar Tambakirai ne. Abinci yadda yake wallahi shekarun baya da towa yanzu ba guda ba ne, tun na shekarun nan na baya abinci gaskiya akwai matsalar tsara gare shi. Yanzu ko wallahi alhamdulillah abinci yanzu kai gaskiya wallahi baya da tsara. Duk yadda ta kasance in kana da abin da ko 100 gare ka kaya ci da kai da iyalinka, wallahi yanzu abinci ko gaskiya ya yi arha, alhamdulillah. Yanzu ko harka wallahi lahiya lumi ba matsala, tunda dai yau matsala an dai abinci baya da tsara kenan sauƙi ya zo. Tsara abinci ce adda matsala, babu yadda talaka zai ya taho ka saida. Yanzu ko ɗan kaza ka kamo ka saida za ka ci da sha da kai da iyalinka. Yanzu dai mu muna son dai Baba Cani a taimako mu da ita shinkafa nan tamu, mu gane ta ma da idon mu, ko ganin ta mun kai muna jin daɗi. Sai dai ta wata ƙasa ake kawo nan muna, ba a kawo muna tamu, bai yi ba man.
A gaida wacce ba ta gajiya kan bayyana ayyuka na alkhairi na wannan ƙasa tamu ta Nijar, wato Maryamu Lawali Sarki Abzin, da fatan za a kammala wannan shirin lahiya tare da dukkanin abokanan rakiyarki. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe Talata da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa na gabatar da wannan shirin, musamman ma a nan ɗakin magana ina tare ne da Abdulrahman Ahmadu wanda shine kan kamera ya haska ni tas kamar da kuke gani. Abdulwahab Sabi shine kan gidigam, a wadda ta haɗa hotunan Samira Mamudu, ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar muna da alkhairi da zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da yankin AES. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari.